Wannan ruwa na kal yana da matuƙar amfani, kuma ana amfani da shi wajen magance wa'innan cututtukan. Kamar yadda muke ganin wannan hoto, wannan shi ake kira ruwan kal. Muna da kal kala daban-daban, muna da kal tufa, muna da farin ruwan kal. A wannan bidiyo zan faɗi wasu ne daga cikin fa'idojin ruwa, wato kal fari, farin kal ba kal tufa ba, da irin yadda za ka yi amfani da su ka magance wasu cututtuka ta hanyar amfani da magungunanmu na gida. Wannan ruwan kal ɗin akwai magunguna kaman guda uku da zan yi bayani a kansu, idan ya so a gaba za mu iya cigaba mu kawo fiye da haka. Da farko, wanda yake fama da yawan kasala, weakness of body kenan, yana yawan yin kasala, bai iya son yin aiki, ya fi son ya kwanta dai kullum dai ya ji baya jin kuzari da nishaɗi, bai son yin aiki, yana yawan jin kasala. To abin da za a yi shi ne ka nemi ruwan kal rabin lita, idan ka samu ruwan kal rabin lita sai ka samu gari na habbatus sauda, sai ka haɗa wuri ɗaya da wannan ruwan kal ɗin. Idan akwai zuma ka sa zuma ɗan kaɗan mai kyau, sai ka cakuɗa shi da garin habbatus sauda da ruwan kal ɗin nan, sai ka riƙa shan cokali 2 da safe, cokali 2 da yamma. Idan dai kana yin wannan, insha Allahu kasala da ciwon jiki da lalaci zai gudu, za ka samu lafiya, za ka rabu da shi. Sai abu na biyu daga cikin yadda za ka wato cututtukan da za ka iya magance su da ruwan kal, shi ne mutumin da yake fama da ciwon ciki, yana jin wato cikinsa na ciwo. Abin da za ka yi shi ne ka nemo ruwan kal, sai ka nemo ruwan ɗumi, sai ka zuba ruwan kal cokali 3, sai ka ɗauko zumanka mai kyau cokali 2, sai ka motsa cikin wannan ruwan ɗumi ɗin da ka haɗa da kal, wanda ƙaramin cokali ake so, ƙaramin kofi ake so na ruwan ɗumi ɗin, sai ka motsa ka yi mixing ɗin shi da kyau, sai ka riƙa sha da safe da rana da yamma. Insha Allahu za ka samu sauƙi, za ka samu lafiya daga ciwon ciki. Har wa yau ga wanda yake fama da wato abin da ya shafi ciwon haƙori, haƙorinka na ciwo ya hana ka bacci, ƙila ya kumbura, to ana gunɗa ruwan kal a riƙe shi tsawon minti 2 zuwa 3 a zubar, a ƙara gunɗawa a yi sau 3, yana sauƙaƙawa, ana samun lafiya daga ciwon haƙori. Wannan kaɗan kenan daga fa'idoji na ruwan kal wanda ya kamata a ce ka saye shi ka ajiye a gidanka, saboda irin wannan in ta taso, ba fata ake yi ba, alal aƙalla za ka samu wato taimakon gaggawa kafin ka je ka ga ƙwararren likita. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.